Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muke karanta littafin Sharh Jawami al-Akhbar, muna darasi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna cikin hadisi na 3 a wannan littafi, hadisin addinin nasiha. Mun ji bayani akan nasiha ga Allah da kuma manzansa. Sai ɓangare na 3, nasiha ga littafin Allah, abinda ake nufi da wannan. Wa minan nasihati likitabillahi takunu bi qira'atil qur'ani wa tadabburihi wa tilawatihi haqqa tilawatihi, hibzan li hurufihi wa fahaman li ma'anihi wa amalan bima yaqtadihi. Wa hadhihi tilawatul qur'ani allati qala Allah ta'ala anha: allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi. Fa inna tilawatal qur'an haqqa tilawatihi takunu bi hadhihi al-umur thalatha: bil hibzi wal fahm wal amal. Wal qur'anu unzila liyu'mala bihi wa li fahmi ayatihi wa litadabburi ma'anihi wa liya'mala bima dalla alayhi. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Yana daga cikin nasiha ga littafin Allah tana kasancewa ta hanyar karanta shi da tadabburi wajen wannan ayoyin da ake karantawa, da kuma karanta shi hakikanin karantawa wajen haddace harafansa da fahimtar ma'anoninsa da kuma aiki da abin da suke zartarwa. Wannan shine karatun Alkur'ani wanda Allah maɗaukin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani da yake cewa haƙiƙa su ne waɗanda muka ba su littafi, ko kuma haƙiƙa waɗanda muka ba su littafi suna karanta shi haƙiƙanin karanta shi, to waɗannan su ne suka yi imani da shi. To kaga shi ma'anar wannan haƙiƙanin karanta littafin Allah shine ta hanyar haddace harfansa da fahimtar ma'anoninsa da kuma aiki da abin da wannan ma'anonin suke nufi kuma suke umarni. Haƙiƙa yana daga cikin haƙiƙa karatun Alƙur'ani, haƙiƙanin karanta shi yana kasancewa da waɗannan al'amura guda uku ta hanyar haddacewa da fahimta da kuma aiki. Shi Alƙur'ani an saukar da shi ne don a yi aiki da shi, don a fahimci ayoyinsa, don a yi tadabburi a cikin ma'anonin wannan ayoyin Alƙur'ani, sannan kuma don a yi aiki da abin da Alƙur'ani yake nunawa. Littafi ne da aka saukar da shi zuwa gare ka ma'aikin Allah don ka yi bushara, ma'ana wanda yake mai albarka, domin ku yi tadabburi na ayoyinsa, sannan kuma ka yi gargaɗi ga waɗanda suke ma'abota hankali. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Duk wannan ana magana akan at-tadabbur, tadabbur. Sannan a fa bi tadabburil qur'an wa husni fahmihi wa ma'rifati ma'anihi wa dalalatihi wal amal bima yaqtadihi huwa an-nasihatu lahu. Ta hanyar tadabburin alqur'ani da kyautata fahimta ga wannan alqur'anin da kuma sanin ma'anoninsa da abubuwan da suke yake nunawa da aiki da abin da yake zartarwa, wannan shine nasiha ga littafin Allah. Wan nasihatu lil qur'ani wal kitabillahi inma takunu bizalika bil qira'ati wa husnil fahmi wal amal bima dalla alayhi al qur'an. A aiki da littafin Allah, nasiha ga littafin Allah tana kasancewa ta hanyar karanta wannan alkur'ani din da kyautata fahimta da kuma aiki da abin da ya nuni a kai. A ra'aita akil muwaffaq.
Law annaka qara'ata qaulillahi ta'ala wa bil walidaini ihsana fi ghairi mawdi'in, ya kake gani a ce ya kai dan uwa musulmi wanda aka datar da kai zuwa ga hanya mai kyau, da zaka karanta faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa wa bil walidaini ihsana, ɓangaren iyaye kuma a kyautata musu, a mutunta su, a girmama su, a zauna da su lafiya, fi gairi mawdi'in, ba a waje ɗaya ba a cikin ayoyin Alƙur'ani kana karanta wannan. Wa qara'ata qaulillahi ta'ala wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya giba sashi, ma'ana kada sashen ku ya ci naman sashi, yayi da wani, yayi munafuncin wani, ya aibata wani a lokacin da bayan. Wa qara'ata awamirul Qur'an wa nawahihi, ka karanta abubuwan da Alqur'ani yake umarni da kuma abubuwan da yake hani. Walakinnaka ma'al qira'ati a'radta anil amali, sai dai tare da karantawar da kake na wannan abubuwan da Alqur'ani yake umarni, kana kau da kai daga aiki da waɗannan abubuwa. Atakunu bizalika minan nasihina lil Qur'an, to zaka kasance dalilin haka daga cikin masu nasiha ga Alqur'ani? Kaga mutum ba zai kasance ba. Qur'ani ya ce a kyautatawa iyaye, baka yi. Qur'ani ya ce kada a sha giya, kana sha. Qur'ani ya ce kada a yi giba da annamimanci, kana yi. Qur'ani ya ce kada a yi zalunci, kana yi. Qur'ani ya ce abu Allah, a yi biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kana saba musu. To kaga ashe ba kasance daga cikin wanda suke nasiha ga littafin Allah ba kenan. Wa qara, sannan sai yake cewa ya amurka alqur'anu wala ta'muru wala ta'tamiru. Qur'ani yana umartaka da abu amma baka umarni, baka bin wannan umarni. Wa haka wala tantahi, yana hana ka amma baka hannuwa. Atakunu lil qur'ani minan nasihina, to shin za ka kasance daga cikin masu nasiha ga Qur'ani a wannan yanayi? Tafakkar, ma'ana tafakkar wa tajidul jawaba hajiran fi zihnika, kai ta tunani zaka samu wannan jawabi a cikin zuciyarka, a cikin kwakwalwarka ya bujuro maka cewa kana daga cikin wanda suke nasiha ga Alkur'ani ko baka ciki. Kowa yayi tunani akan kansa, me Qur'ani yake cewa wanda na sabawa, me Qur'ani yake cewa a yi kaza ko a bari, ina yi ko ba na yi. Wannan kowa zai bujuro masa a cikin kwakwalwarsa kuma zai samu wannan jawabi a cikin kwakwalwarsa. Fannasihatu likitabillahi innama takunu bil qira'ati wal fahmi wal amali, bizalika yakunu al abdu minan nasihina likitabillahi azza wa jalla. Nasiha ga littafin Allah tana kasancewa ta hanyar karanta shi da fahimta da kuma aiki. Wannan sai ya zamto bawa a wannan yanayi ya zamto daga cikin nasiha, masu nasiha ga littafin Allah kenan, kuma ga haka aka umarci wannan bawa din. Wa bizalika yakunu lil qur'ani atharan alaihi fi hayatihi wa sulukihi wa fi adabihi wa fi mu'amalatihi. La yakunu hazzuhu min alqur'ani mujarrada iqamati hurubihi. Saboda haka sai ya zamto a tare da shi karatun Alqur'ani an samu tasiri, an samu gurbin wannan Qur'ani, an samu tasirantuwar wannan Qur'ani a tare da shi a cikin rayuwarsa da tafarkinsa da dukkanin abin da yake na ɗabi'unsa da ma'amalolinsa. Baya kasancewa wai ma'ana rabon da yake a tare da shi na Alƙur'ani kawai shine mujarradin karanta wannan harafan kawai. Zai zamto za a ga Ƙur'ani ya yi tasiri a rayuwarsa, wajen kasuwancinsa, wajen ɗabi'arsa, wajen mu'amalarsa, wajen zamantakewarsa, komai za a ga tasirantuwar wannan Alƙur'ani. To wannan shine fa wanda ya yi nasiha ga Ƙur'ani. Sannan duna iqamati hududi, ba tare da wai kawai ya tsaida wannan iyakokin Alƙur'ani kawai shine ba, za a ga yana karanta shi sannan kuma yana tsaida wannan iyakokin Alƙur'ani, abin da Alƙur'ani ya iyakance.
Qad takallama al-Hasan al-Basri an jama'atin min al-qurra wujidu fi zamanihi. Hasan al-Basri, Allah ya masa rahama, yayi magana akan wasu jama'a daga cikin qurra, makaranta al-Qur'ani, wanda aka same su a zamanin sa. Qala, sai yake cewa, ya kula ahaduhum qara'atul qur'ana kullahu wa lam usqit minhu harfan. Ɗaya daga cikin su yana cewa na karanta alqur'ani baki ɗayansa, ba abin da ya kubce min, ba abin da na rasa na harafinsa, komai na haddace, komai na alqur'ani na ƙware ta kowace fuska. Yace isharatu ila husni tilawa wa jamali tajwidi wa tartili wal hifazi ala al makharij wa nahwu zalik. Wannan yana nuna cewa kyautata wannan karanta alqur'ani din da kuma kyautata tajwidi na alqur'ani da tartili na alqur'ani da kuma haddace makharij ɗinsa, makharijul huruf da makamancin wannan. Sai ɗaya daga cikinsu ya kuli ahaduhum kenan qara'atul qur'ana kullahu wa lam usqit minhu harfan. Sai ya ce na karanta alqur'ani, na haddace alqur'ani, na san alqur'ani, na yi komai, ba abinda ya kuce min na wannan haddata alqur'ani. Ya qulu al-Hasan, Hasan al-Basri kenan. Saboda haka sai Hasan al-Basri yake cewa wa qad usqituhu kulluhu wa la yura alayhi al-qur'anu la fi khuluqin wala amali. Yace to ba haka ba ne, hakika an ɗauke Qur'ani gaba ɗaya daga irin waɗannan bayan Allah baki ɗayansa. Ba a ganin alƙur'ani a cikin ɗabi'unsu, ba a ganin alƙur'ani a cikin aikinsu. Ya kula sai ya ce wallahi ma ha'ula'i bil qurra walal ulama walal wara'a. Yace wallahi waɗannan mutane ba makaranta alƙur'ani ba ne, ba malamai ba ne, ba masu wara'u ba ne, masu gudun duniya kenan. Wanda suke alƙura, wanda Allah ya faɗe su ya yabe su alƙur'ani, masu karanta alƙur'ani shine wanda suke karanta alƙur'ani din yake musu amfani, suke tasirantuwa da ayoyinsa. Saboda dalilin karanta alƙur'ani da haddace su za a ga ɗabi'unsu sun canja, mu'amalarsu ta canja. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha take cewa kana khuluquhul qur'an, ɗabi'unsa sun kasance alƙur'ani. Abinda ake nufi shine mai ƙur'ani ya ce shi yake, mai ƙur'ani ya hana shi yake bari. To manzo Allah gaba ɗaya ɗabi'unsa ƙur'ani ne. Shi yasa ana ake nuna cewa daga cikin nasiha ga littafin Allah tasirantuwar wannan ƙur'ani ga ma'ana ga rayuwar mutane gaba ɗaya. Idza kana sha'anuhu ma'a kitabillahi kazalika iqamatu lil hurufi duna iqamati li awamilil qur'an. Idan ya zamto sha'anin bawan Allah kamar haka yake ga littafin Allah, kawai yana tsaye da harafan Qur'ani ne wajen karanta su kawai, ba tare da ya tsaye da umarnin Alƙur'anin ba, wa nawahi Alƙur'an, da abin da Alƙur'ani yake hana, tajiduhu ma iqamatul hurufi mu'ridan an awamiril Qur'ani mutahawinan bis salati yaghshal kaba'ira wal muharramat. Saboda haka zaka same shi a wannan lokaci yana tsaye da harafan Qur'ani wajen yanda yake karanta Alƙur'ani, to amma yana kau da kai game da umarnin Alƙur'ani, yana wulaƙanta sallah, yana afkawa cikin alkaba'ir, manya-manyan zunubai, wal muharramat, da abin da aka haramta, duk da yana karanta Alƙur'ani. To kaga ashe mujarradin qira'a din kawai yake, amma da yana bin abin da Alƙur'ani yake ciki ba zai yi waɗannan abubuwa ba, ba zai yi wulaƙanta sallah ba, ba zai aikata alkaba'ir ba, sannan ba zai aikata abin da yake haramun ba. Ayakunu bizalika min ahli alqur'ani wan nasihina lahu. To idan ya zamto haka, zai zamto daga cikin masu ma'ana ahalin qur'ani da kuma masu nasiha a gare shi, kaga ba zai kasance ba. Yajibu an yatadhakkara nasihu li nafsihi fi hadha al-amr. Ya wajaba ga wanda yake mai nasiha ya tunani akan kansa ga wannan al'amari, nasiha ga Qur'ani kenan. An ya tafakkara fihi maliyan hatta yakuna min ahli al-Qur'ani haqqan wa sidqan wa min al-amilina bihi. Yayi tunani mai zurfi, yayi tunani mai tsawo, har ya kasance daga cikin ahalin Alqur'ani da gaskiya, Da kuma ya zamto daga cikin wanda suke aiki da shi. Amma mujarradu tajwid wa tartil wa iqamatul hurufi ma'a ta'tili li awamiril qur'an wa adamil imtithali bi awamiril qur'an wa adamil intihai an nawahil qur'an, falaysa hadha min an-nasihati li kitabillahi tabaraka ta'ala. Amma mujarradin kawai tajwidi, mutum ya kware wajen tajwidin karatun alqur'ani da tartili, zai rera alqur'ani yanda ya kamata da kuma tsayar da harfansa yanda ya kamata, komai zai karanta daidai, amma duk da haka akwai ƙetare iyaka da saɓa wa umarnin alƙur'ani da rashin kwatanta umarnin alƙur'ani da rashin hannuwa daga abubuwan da alƙur'ani ya yi hani. To wannan baya daga cikin masu nasiha ga littafin Allah tabaraka ta'ala. Dole ashe ƙur'ani sai ka yi aiki da shi, ko da baka haddace shi ba, ka bibiyi ma'anoninsa, ka fahimci me ƙur'ani yake umartarka. Kaga ashe dole ba iya mujarradin karanta alƙur'ani ne akan mu kawai ba, mu karanta shi, mu haddace shi, mu san ma'anarsa, sannan kuma bayan mun san ma'anar me yake karanta mana, me yake umartar mu, me yake hana mu, mu ɗabbaka shi a rayuwar mu, mu tafiyar da shi duk rayuwar mu. Idan za mu aikata, ya zama tun muna bin umarnin Ƙur'ani, to sai ka ga rayuwa ta tafi daidai, an zauna lafiya. Wannan shine a taƙaice nasiha ga littafin Allah Alƙur'ani, ɓangare na uku kenan. Ɓangare na huɗu, wan nasihatu li'aimatil muslimina, nasiha ga shugabannin musulmai. Wa huwa al-amru rabi' fi hadha al-hadith, wannan shine al'amari na huɗu a cikin wannan hadisi. Wa hum al-umara'u wa wulatu amril muslimina, su ne shugabanni da majibuntan al'amarin musulmai. Fa yakunu bimtithali ma ja'a fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam tijahahu, yana kasancewa a kwatanta abin da ya zo a cikin littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren da ya shafi wannan shugabanni. Wal qiyami bima dalla alaihi alqur'anu was sunna min huquqi nahwi haula, da tsayuwa akan abin da littafin Allah ya yi nuni da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi nuni akan ɓangaren haƙoƙin waɗannan mutane shugabanni. Wallahu bayyana fi kitabihi ma alan nasi tijahal umara wa wulatil amr. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana a cikin littafinsa abin da yake akan mutane ɓangaren abin da ya shafi shugabanni da majibintan al'amura. Wa bayyana Rasul sallallahu alaihi wasallam zalika fi sunnatihi, haka ma manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana hakan a cikin sunnarsa. Wa ahlul ilmi afradul ahaditha almuta'allika bi hadha babi, haka ma abota ilimi sun ban ma'ana sun keɓance hadisai wanda suka ratayu suka keɓanci wannan ɓangaren kenan na a ɓangaren abin da ya shafi wulatul amr kenan. Fi mu'allafatin jami'atin, a wasu wallafa, ma'ana sun wallafa littafai wanda suke sun tattara hadisai masu yawa. Wa fi kutubin khasatin dimna kutubil hadith, da kuma wasu littafai wanda suke keɓance ɓangaren abin da ya shafi hadisi. Wa yakfi fi hadha mutala'ati ma jama'ahu al-imam Muslim, ya ce ya isa a ɓangaren wannan mutum ya karanta littafin da Imam Muslim ya tattara shi fi kitabil imara kenan, a cikin littafin al-imara min sahihihi, daga cikin sahihinsa. Jama'al ahaditha alwarida fi hazal bab, ya tattara hadisai wanda suka tabbata a wannan ɓangare na ɓangaren shugabanni kenan. Wa ma yanbaghi an yakuna alaihi nas, da abin da mutane ya kamata su kasance a kansa ɓangaren abin da ya shafi shugabanni. Au ma yaqumu bihi amatun nasi min huquqi tujahil wulati wal umara, da abin da ya kamata mutane su tsaya da shi Ga dukkanin haƙoƙi, ma'ana abin da mutane ya kamata tsaya da shi akan haƙoƙin wannan shugabanni da masu jibinta al'amari. Wa dinil Islam bayyana zalika, addinin Musulunci ya bayyana haka. Wala yakunu al-insanu nasihan li wulati al-amr, mutum ba zai kasance mai nasiha ga shugabanni ba illa iza qama bima dalla alaihi al-kitab was sunnah tijahahu, sai dai idan ya tsayar da abin da littafin Allah da sunna manzo Allah suka yi nuni a kansu a wannan ɓangaren nasu. Li'anna kitaballahi wa sunnata rasulihi alayhi salatu wassalam la ya'murani illa bi kulli khairin wa la yanhayani illa an kulli sharrin. Domin littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa umarni da komai sai dukkanin alkhairi, sannan ba sa hani akan komai sai dukkanin sharri. Wa nasihatu lil umara inna ma takunu bizalika, ma'ana nasiha ga wannan shugabanni tana kasancewa ne da hakan. Shi yasa wallahu jalla wa ala yaqulu, Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah biyayya. Kaga an ce atiiu Allah wa atiiur rasul, aka ce ku yi wa Allah biyayya sannan ku yi wa manzon Allah biyayya. Ashe kaga suna tafiya tare da juna kenan. Biyayyar manzon Allah ita ce biyayyar Allah. Idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi Allah ne. Mai yudi'ir rasula faqad ada Allah. Wanda yayin manzon Allah biyayya yayi wa Allah biyayya. Shi yasa na aka ce wa adi'ullaha wa adi'ur rasula, ba a ce adi'ullaha war rasula ba. Kaga akwai wata aya da ta faɗi wannan. To amma dan a nuna muhimmancin biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka ce adi'ullaha wa adi'ur rasula, sai aka ce wa ulul amri minkum. Kaga bai kai matsayin wancan ba, a ce wa adi'u ulul amri minkum ba, sai aka ce wa ulul amri minkum, da majibantan al'amarin ku, shugabanninku kenan, su ma ku musu biyayya. Saboda me aka ce wa ulul amri minkum? Saboda idan biyayyan nan tasu za ta kai ga saba Allah ko manzo Allah, to kaga wannan ba biyayya bace. Sai ka saba musu, iya biyayya da za ka yi musu ya zamto kayan musu a da'ira ta biyayyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ta ƙetare abin da Allah ya saba, abin da Allah ya umarni ko abin da manzon Allah ya umarni. To shine za ku musu biyayya a cikin biyayya Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka saba Allah ko manzon Allah, kaga ba biyayya akan wannan ɓangare. A amara bi da'ati wulatil umur, wulatil amr. A wannan aya Allah ya umarni da aiwa shugabanni biyayya, walam yutihim mutlaqa da'a, amma bai ba su sakakkiyar da'a ba, a ci biyayya ta makauniyar biyayya kawai ba tunani, kamar yadda aka ba manzo Allah wannan kawai zaka bi shi, domin in ka bi shi ka shirye shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama fi qaulihi adi'ullaha wa adi'ur rasula, su ba a ba su wannan ba. Wa inna ma a'tahum ta'atan fi hududi da'atillah, haƙiƙa ya ba su biyayya ne, ma'ana ya ba su dama a yi musu biyayya ne idan ya zamto a cikin iyakokin biyayyar Allah ne, ba su fita daga cikin iyaka Allah ba. Wali haza ja al hadisu mubayyinan, saboda haka hadisi ya zo yana bayyana mana wannan aya. Qala alayhi salatu wasallam, Allah yake cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, babu biyayya ga dukkan wani abin halitta wajen saba mahalicci ko waye. Duk wani wanda aka halitta, halitta Allah, to ba za ka yi masa biyayya wajen saba wannan mahalicin duniya gaba ɗaya da komai ba, shine Allah madaukakin sarki. Wani hadisi maza Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, inna mata'atu fil ma'rufi, kadai ana yin biyayya ne fa a cikin abin da yake mai kyau. Ma'arufi shine abin da bai saba Allah ba, bai saba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe wannan shine abin da ake nufi ɓangaren abin da ya shafi ulul amri minkum, shugabanni daga cikin ku da aka ce a musu umarni. Fa iza amara waliyul amri bi ma'asiyatin aw bi munkarin, idan wani shugaba ya umarni da sabo ko abin da yake munkari, abin ki, la yuta'u, ba za a yi masa biyayya ba, wala yusma'u, ba za a saurari shi ba, lakin yabqa haqqahu al-shar'i, Sai dai haƙƙinsa na shari'a zai ci gaba da wanzuwa, dan yayi wannan ba za a ce ba shi da haƙƙi a shari'a ba. Madiyan qa'iman bihi Abdullahi almumin, za a ci gaba da zartarwa a gare shi, za a tsaye masa da wannan haƙƙin nasa. Bawa mumini zai ci gaba da baki, zai ci gaba da zai bashi wannan haƙƙin nasa na shari'a da ta ce a masa biyayya. Don shugaba ya ce a yi saɓo ko a aikata abin da yake munkari, ba zai sa kuma a yi masa tawaye ba. Sai dai me, ba za a bi wannan abin da ya umarni ɗin ba, ko munkari ko ma'asiya ko saɓo. Za a ci gaba da girmama shi a matsayinsa na shugaba, za a tsaye masa da haƙƙin da shari'a ta iyakance a kansa. Wali haza ja'at sunna bi dawabiti muhimma labudda min mura'atiha ma'aulati al'amr. Shi ya ce saboda haka sunna ta zo da wannan ɓangare wasu abubuwa wanda suke muhimmai, wanda babu makawa da a kiyaye waɗannan al'amura ɓangaren abin da ya shafi shugabanni. Wala tantazimu nasaihal muslimina illa biha, kuma nasihohin mu'mine gaba ɗaya ba za su taɓa zamtowa cikin tsari ba sai da waɗannan al'amura wanda suna ta zo da su. Wa qad warada fi hadha bab ahadithun kathira jiddan fiha annaha an naza'il yadi min at-ta'ati wa an mufaraqatil jama'a. Yace hakika hadisai sun zo a wannan ɓangare masu yawa sosai wanda suke hani akan zare hannu daga wajen yi wa shugaba biyayya ko fita daga cikin jama'a musulmai kai tawaye. Musulunci bai yarda da wannan ba, a ce ka zare hannunka ka ce kai ba za ka yi shugaba biyayya ba, ko kuma a'a ka yi tawaye gaba ɗaya ba kai ba shugabanci. Wa qala alayhi salatu wassalam fil hadisi allazi rawahu Muslim fi sahihi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin da Muslim ya rawaito a cikin sahihin sa yake cewa man karaja an ta'ati wa faraqal jama'ata fa mata mata mitatan jahiliya. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam wanda ya fita daga cikin yi wa da'a, ma'ana yin biyayya ga shugaba, ya rabu da jama'a ta gaba ɗaya ta al'umma gaba ɗaya, shi ya ware kansa ya fita daga yi wa shugaba biyayya, idan ya mutu zai mutu a cikin mutuwa ta jahiliya, lokacin jahiliya wanda a lokacin ba shari'a ba waye. To irin wannan mutuwa ta jahiliya shine a lokacin da kowa cin gashin kansa yake, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, wanda ya fi ƙarfi ya doke shugabanci. To irin wannan rayuwa a irin ta zai mutu, tunda ya mutu ba shugaba a tare da shi. Wa qala alayhi salatu wassalam isma wa ati walau ukiza malik walau ukiza maluka wa duriba zaharuka. Mazala ya ce ka ji ka yi biyayya ko da an ƙwace ma dukiyarka, ko da an daki bayanka, ma'ana an zalunce ka, an dake ka, an maka menene, to ka yi biyayya, ka yi haƙuri. Saboda haka manzo Allah ya fuskantar da al'umma akan wani waje alayhi salatu wassalam, addallazi alaikum wasalullaha allazi lakum. Da ƙarshe manzo Allah yake cewa ku sauke abin da yake kanku na haƙoƙin wannan shugabannin, ku roƙi Allah abin da yake naku, Allah zai kwatan muku haƙƙinku. Abin da yake na haƙƙinsu ku sauke musu, ko da su ba sauke muku wannan haƙƙin naku ba, kowa yana da haƙƙi. Wannan shine a taƙaice. Akwai ƙarin bayani, za mu ci gaba lokaci na gaba insha Allah wannan ɓangare. To amma a taƙaice dai abin da ake nufi shine shugabanni yana daga cikin abin da musulunci ya zo da shi, a yi musu biyayya cikin abin da yake ba saban Allah ko saban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a sauke haƙƙin da yake kan wannan mutane. Mu mabiya wanda ake shugabanta mu, to wajibi ne mu sauke haƙƙin mu da yake kansu ta hanyar me nasiha a gare su, ko addu'a Allah ya shirye su, ko ta hanyar abin da yake mai kyau a tare da su na haƙƙin da Allah ya ɗora mana, ko da su ba su sauke mana wannan haƙƙin ba. Kai ka fita a wajen Allah maɗaukin sarki, haƙƙin da yake wajenka nasu, ma'ana haƙƙinka da yake a wajensu, to sai ka roƙi Allah, Allah ya baka haƙƙinka, Allah ya ƙwato maka da haƙƙinka. Su kuma idan sun ci haƙƙinka, to za su je su tarar da amsar da za su ba wa Allah maɗaukin sarki. Kowa yana da ɓangarensa, kuma kowa sai an tambaye shi akan ɓangaren da Allah maɗaukin sarki ya ɗora shi. Ɓangaren abin da muka ji littafin Allah da kuma manzansa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma ɓangaren abin da ya shafi shugabanni, ɓangaren shugabanni. Sannan sai ɓangaren abin da ya shafi Wannan ɓangare da muke ɓangaren sa na shugabanni kenan, ɓangare na huɗu. To wannan shine abin da musulunci yake nuna wannan ɓangare a wa ulil amri minkum, da shugabanni da suke a cikin ku. Muna fata Allah madaukakin sarki Allah shirye mu, Allah ya datar da mu, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kare mu daga dukkan sharri da musiba da tashin hankali. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.